Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aƙalla 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda a yankin arewacin Najeriya kimanin 30,000 ne, kamar yadda wani bincike ya bayyana. Jama'a, kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda binciken ya bayyana. Aƙalla 'yan ƙungiyar ta'addanci waɗanda suka addabi yankin arewacin Najeriya kimanin mutum 30,000 ne aƙalla, kamar yadda wani bincike ya bayyana. Wanda wani bawan Allah ne ya tabbatar da wannan binciken, kuma ya ba da tabbacin cewar ga duk mai son yin wannan bincike domin gano adadin 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda da suka addabi yankin arewacin Najeriya, ya je shafin Google domin tambayar mutane nawa ne waɗanda suke 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda a yankin arewacin Najeriya ko kuma Najeriya baki ɗaya. Za a tabbatar mai da cewa waɗannan mutane adadinsu ya kai kimanin 30,000 ko da ɗan ɗoriya. To, al'umma, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya mana maganin wannan ta'addanci da ya addabi yankin arewacin Najeriya, kuma ya kawo mana ƙarshen duk wani wanda yake da hannu a lalata zaman lafiya da kuma zamantakewa ta yankin na arewacin Najeriya. Ku yi mana sharing, jama'a, domin kowa ya ƙaru da wannan al'amari da ke faruwa.